أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القضاء، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 5 ga watan Zulqa'da, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1442 daga Maka zuwa Madina. Muna ma Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya kaddara saduwan fuskokinmu wajen ci gaba da wannan karatu na Ahkamul Jana'iz. Allah muke roƙo ya karɓi wannan taro na mai sashi a cikin kyawun ayyukanmu. A sati biyu da suka gabata muna magana akan wato yadda mai imani zai bar duniya. Mun shiga cikin wato nukuta na farko da malam ya kawo mana, ma yajibu alal marid, me yake zama wajibi akan mara lafiya. Zan ƙara maimaita mana wato nukutan da muka fara karatun wannan babin da shi satin da ya gabata saboda mahimmancin da. Ka sani ya kai mai imani, ya kai wanda kake saurare, ya zama wajibi a kanka matuƙar kana so ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala lami lafiya, ya zama wajibi ka sa mutuwa a cikin ajandodinka, a cikin plan da kake da su na rayuwa. Kai ƙoƙari ka dinga sa mutuwa a cikin plan ɗinka, kamar yadda muka faɗa. Kamar yadda ka san kana da buri, kana da plan ɗin, kana so kasuwancinka ya haɓaka, kana so ka zama babba a wajen aikinka, kana so ka yi gida, kana so ka yi mota, kana so ka biya bashi kaza, kana so ka biya kaza. Duk wani buri da duk wani plan da kake da shi a rayuwa, to kai ƙoƙari ka dinga sa mutuwa a cikin plan ɗinka. Idan kai haka shine zai sa ka gyara, ka daidaita, ka kuma shirya. Idan kuma baka yi haka ba, to ita mutuwa babu ruwanta da zarf na zaman ko makan da ɗan adam yake ciki. Kana tsakiyan kasuwanci zaka mutu, kana bacci zaka iya mutuwa, ka labto bashin mutane ka mutu, baka ba wanda yake bin ka bashi zaka iya mutuwa. Kuma Allah subhanahu wataala zai maka hukunci ne akan abin da ka mutu, abubuwan da ka kukkulla a wannan rayuwar da ake ciki. Saboda haka kullum a cikin burace buracen kan ga gama lissafo su, ka sa mutuwa a ciki. Me ake nufi da ka sa mutuwa a cikin plan ɗinka? Shine ka sani cewa za ka iya mutuwa a kowane lokaci. Kamar yadda ba a shawara da kai baka aune ba, kawai sai ka ga an ɗauke wuta ɗif. Wallahi tallahi haka mutane suke mutuwa. Yanzu akwai wanda rana ita suna da rai, rana ita yau yaushe, yau Litinin ko yau Talata, ranar Talata da ta wuce kamar yanzu suna da rai, mutane ne kamar mu, masu iyali da 'yan uwa da abokai da makota. Wallahi yanzu suna cikin kabari, kuma ba su san cewa sati mai zuwa za su rasu ba. Kuma ba wani laifi suka yi ma Allah ba, Allah ya ɗaukar su, kwanan su ne ya ƙare kuma sun mutu, shikenan. Rana ya ta yau, waye zai zama mai rai a nan masallacin? Na'am? Allah ka sa mu cika da imani. Tana iya ku zo rana ya ta yau sai ka ce aya Malam Musa Allah ya mushi rasuwa. Eh, shikenan kuma ya rasu. Kamar yadda aka shayi, mun sha a nan wajen akwai wanda muke karatu da su, sai a zo a sana ce wannan da yake zama waje kaza ya rasu. Mun sha yi. To wataƙila kai ne zaka zama mai rasuwa ko ni ne sati mai zuwa. Allah ma ya kyauta. A ba ku gane Allah ya kyauta ba, ina nufin Allah ya kyauta ta ƙarshen mu. Yawa. Na'am. Na farko abin da malam ya kawo a wannan babin da ya ce ma yajibu alal marid, daga lokacin da ka ji rashin lafiya ya same ka, a na farko shine malam ya kawo yarda da kaddaran Allah subhanahu wataala da yin haƙuri. Sannan malam ya kawo cewa mutum ya tsaya tsakanin fata, kyakkyawan fata ma Allah zai yi mishi rahama, da kuma jin tsoron Allah zai iya jefa shi a azaba. Yau idan ka mutu kana iya zama ɗan aljanna.
Idan ka mutu kuma Allah yana iya kallon abubuwan da kai na laifi ya sa ka a wuta. Ana so ka dinga tsaya zama tsakanin haka, kada ka amince ma wato kamun Allah. Afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi ila alqawmil khasirun. Wani ka san zaka ji ya ce ai muna mutuwa aljanna. Na'am, fata ne, amma ana so ku kana ya kamata kuma ka sani cewa inna rabbaka shadidul iqabi, Allah yana iya kama bawa da abin da yake na zunubai. Allah ka yafe mana. Abu na uku shine malam ya ce duk yanda rashin lafiya ya yi ma bawa tsanani, to bai halatta mutum ya ce dama in mutu ba, dama in mutu in huta, haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Manzo Allah ya ce idan ya zama dole sai ka yi maganar mutuwa don saboda wani cuta ko kuma wani bala'i da ya fada maka, to sai ka ce Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li. Ya Allah ka raya ni idan rayuwa ta ce alkhairi gare ni, idan kuma mutuwa ita ce alkhairi ya Allah ka kashe ni. Sannan abu na huɗu da malam ya kawo shine idan akwai wasu haƙoƙi a kanka, haƙoƙi na mutane, na ajiya ko na bashi ko na ma menene, to da rashin lafiya ya kama ka kai ƙoƙari ka maida wannan haƙoƙin ya zuwa ga ma'abotansu idan za ka iya. Idan ba za ka iya ba, ka ƙoƙari ka sanar da waɗanda suke jibintan al'amuranka cewa akwai haƙƙin wani a kaina, akwai bashin wani a kaina, akwai haƙƙin wani a kaina. Saboda duk wanda ya je lahira da haƙƙin wani a kan shi, manzo Allah ya ce to a can ba maganan zinari da azurfa ba ne, maganan kyawawan ayyuka ne. Duk in ka kuskura ka tafi lahira da haƙƙin wani a kanka, manzo Allah ya ce to ba maganan a ce a biya da kuɗi ba ne, a'a magana ne na a lissafa azumomin da kai da sallolin da kai da sadakokin da kai a biya haƙƙi. Allah kaka sa mu je lahira da haƙƙin wani. Kuma muka yi bayanin kan cewa duk wanda ya mutu da haƙƙin wani, idan aka je lahira idan za a biya haƙƙin, to za a biya ne da abu mai yawa. Idan ka mutu wani yana binka 250, idan aka je lahira sai a lissafa salloli da kai na kwana 8 wanda Allah ya ansa sai a biya shi. Kaga ya mutum ya cutu, haka ne ko ba haka ba ne? Allah ka tsare mu. Shi yasa ma a hadisin manzala sai ya kira mai irin wannan da muflis, ya zama fallasashe, ya zama matsiyaci. Duk abubuwan da ya na alkhairi a duniya Allah ya karɓa, ya je da tarin lada, amma ya je da haƙoƙin mutane, ya zagi wannan, ya yi gulman wannan, ya cutar da wannan. Allah ya ce sai a ɗauka ladar shi ta kaza sai a bawa ni, sai a ɗauka ladar shi ta kaza sai a bawa ni. Idan ladan gaba ɗaya ta ƙare sai a dinga ɗibo zunubinsa ana jibga mishi. Manzo Allah ce sai a tattara shi gaba ɗaya sai a jefa shi wuta. Allah ka tsare mu. Wannan shine wato abu na huɗu. Ina ga kama akan shi muka tsaya ko? Muka yi magana akan wasiyar da Jabir bin Abdullah, wato baban Jabir kenan, yayi mishi lokacin da aka je yaƙin Uhud, kan cewa ina sa ran za a iya kashe ni gobe, idan an kashe ni ana bi na bashi ka biya mun. Kuma sai gashi ya mutu washe garin, kuma dan shi ya ƙoƙari ya biya bashi tare da wato gudunmuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abu na biyar shine abin da malam ya kawo ke cewa wala budda min al-istijal bi mithli hadhihi al-wasiya li qawlihi sallallahu alaihi wasallam ma haqqu mri'in muslimin yabita laylatayn walau shay'un yuridu an yusa fihi illa wa wasiyatuhu maktubatun 'inda ra'sihi. Manzo Allah qala Ibn Umar ma marrattu alayya laylatun منذ sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala dhalika illa wa 'indi wasiyati. Rawahu shaykhan wa ashabu sunan wa ghairihim. Abu na biyar shine malam ya ce wala budda min istijal bi mithli hadhihi alwasilati, ya zama wajibi babu makawa mutum ya gaggawa ya irin wannan wasiya. Wace irin wasiya? Ita ce wasiyan da baban Jabir ya yi ma Jabir, Abdullahi kenan, ya ce idan an kashe ni ana da bashi ka biya mun. Bi ma'ana ya zama wajibi ga mai imani kai ƙoƙari ka sanar da iyalanka da kuma yan uwanka haƙoƙin al'umma da yake kanka, ba na kasa ba ne. Mun fahimta ai. Dan ka zo ka samu yayanka ko kaninka ko ɗanka ka ce to akwai haƙƙin wani a kaina saboda halin rayuwa, akwai haƙƙin wani a kaina, ba ci baya ba ne. Allah ya sa mun gane. Malam ya ce ya zama wajibi. Me yasa ya zama wajibi? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma haqqu mri'in muslimin, ba haƙƙi ba ne akan mutum musulmi, bai zama abin da ya kamata ba ga mutum musulmi, bai kamata ga mutum musulmi ya bi ta lailataini, yayi kwana biyu, walahu shay'u yuridu ay yusa fihi, yana da wani abu da yake so yayi wasiya akan shi, illa wa wasiyatuhu maktubatu inda ra'si, face wasiyar shi tana rubuce a wajen kanshi. Ko da baka samu wani ka faɗa mishi abin da ke kanka na haƙoƙin mutane ba, to ya zama wajibi ka samu wani abu rubutu bayyananne ka rubuta, Malam Musa ya bani ajiyan Naira 25,000. Wannan 25,000 da Malam Musa ya bani tana cikin durowa ko kuma tana account ɗina. Mun gane ai. Sai ka zo ka sa a wajen fulanka da kake kwantawa. Me yasa za ka sa a wajen fulanka da kake kwantawa? Saboda bacci ma da muke yi mutuwa ne. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Allah shi yake ɗauke ranmu da daddare. Mutuwa. In ka je yanzu ka kwanta bacci ka mutu a yaren Alƙur'ani. To amma idan kana da sauran ajali, Allah ya kaddara kana da sauran numfashi a wannan rayuwar duniya, to Allah ya ce sai a dawo maka ran da ranka li yuqda ajalin musamma, saboda ka cika wannan ajalin da aka sa maka. Amma Allah ya ce mala'ikunmu suna nan suna kai komo a tsakaninka. Shi yasa ƙarshen ayan ya ce wa hum la yufarrituna, su mala'ikun ba sa sakaci. Mala'ikan mutuwa ya ce kullum sai na kalli fuskar kowa sau biyar. Allah zai zo ya duba fuskar ka, an jima ya dawo ya ƙara dubawa, eh kai ne, an jima ya duba, sai ya yi sau biyar kullum. Kuma wallahi duk ya duba fuskokinmu nan wajen, amma ba zai ɗauka ran kowa ba sai ran da Allah ya ce a ɗauka ranka. Amma fa ran da Allah ya ce a ɗauka ranka, to qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Ranan ko duk duniya za su tare sai mala'ikan nan ya tafi da ranka. Hadisin Bara bin Azib ya ce mala'iku ne za su zo iya ganin idanka. Wataƙila kana kwance kana bacci, ko kuma kai hatsarin mota, ko kuma bishiya ta faɗo ma, ko gini, ko wani abu daga cikin sababban mutuwa. Kawai sai ka ga mala'iku iya ganin idanka. Malam Musa, yau fa za ka koma ma Allah. Shikenan ku da kuke tare da shi za ku ga gashi nan yana ta abubuwa haka, kuna ganin kamar zai mutu. Sai ka ji ana cewa wa qila marraq, ko a je a nemo likita, a kawo mota a tafi asibiti. Wa zanna annahu al-firaq. Allah ce shi kuma ya tabbatar ranar wallahi sai ya mutu, saboda shi ya ga mala'ikun iya gani idan ka haka zaka gansu. Can hadisin ya ce sai kawai sai malakul maut, shugaban su kenan, kawai sai ya zo, sai ka gan shi gashi ne yana zuwa, yana zuwa, kawai sai maganan zara rai. Idan Allah ya sa ka dace sai ya yi maka albishir, ce kaga gidanka na aljanna, saboda haka ka yi haƙuri. Sai a dinga zararin ana lallashinka, ana zararin ana lallashin mutum, ana zararin ana lallashin mutum. Amma a mutuwa fa akwai wahala, saboda manzala ce inna lil mauti da sakaratin. Idan aka gama zararin mutum shikenan sai a sama da shi. Idan aka je sama, mala'iku za su ce wannan ran waye mai daɗi haka? Sai a ce ai ran Malam Musa ne. Shikenan sai a tafi da ran, a sa shi a wani likafani yana ƙanshi, a je a sa shi a illiyina. Har lokacin da za ku ɗauka gan kuna nan kuna ta formalities da jikin shi, ran yana can sama. Shikenan ya koma kabari sai a dawo mishi da ran, sai a yi mishi tambayoyi sai ya ansa. Shikenan sai a mai da kabarin shi sai ya zama rawdatan min riyadil janna, sai ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah ka sa mu ne. Sai hadisin kuma ya ce idan kuma bawa bai dace ba, mala'ikan zai zo. Shine Allah yake cewa walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Tun a wajen cire ran za a dinga dukan fuskokinsu da mazaunansu, sai aba mutum dukan tsiya, sannan kuma a fusgaran. Shine abin da Allah ke cewa wan nazi'ati gharqa. Kamar yadda ka san in ka samu irin ciyawan nan mai ƙarfi a tsandaurin wato marmara, idan za ka cire ta sai ka da gaske sannan ka tuge ta, haka za a zo a tuge ran mutum. Za ka ga wani yana kururuwa, yana ihu, yana kaza, yana kaza, kuma kaza zara ran. Shine abin da Allah ke cewa waltafati saqu bisaq. Kaga kafa tana shura kafa, kamar yadda aka yanka rago ko kaza kaga tana wani mimmikewa tana shura kafa, wallahi ranta ake zarewa. Wata rana kai ma haka za a zare ranka. Allah ka sa mu cika da imani. To idan mutum ya mutu shikenan ya huta? A baka huta ba. Shine abin da wani malami yake cewa walau anna idza mitna turikna lakana al-maut rahata kulli shay'in. Da ce in mun mutu za a ƙyale mu, to ai mutuwa da ta zama hutu kenan. Yace walakinna idza mitna bu'ithna wa nas'al ba'dahu an kulli shay'in. Yace inda matsala take shine in muka mutu za a tashe mu, sannan a yi mana tambaya. Shi wannan ran bayan an tuye shi za a sa shi a wani bakin likafani yana wari, a yi sama da shi, mala'iku su ce wannan ran waye ake ji mai wari? Sai a ce ai ran wane ne. Mala'iku su ki buɗe ƙofofin sama, haka za a rataye ran a sama kawai yana reto har lokacin da za a kai gawan mutum kabari a binne shi. Idan aka binne mutum a cikin kabari, Shikenan ya tashi aiki. Sai a dawo da wannan ran. Ana dawowa da wannan ran kawai sai ka motsa, sai ka ji ba za ka iya motsi ba. Ai kun ga yadda ake sa mutum a cikin kabari, ai bayan da za a mutum ya motsa, to a haka za a bar maka kabarin a wannan tuken. Mala'iku za su zo su yi ma mutum tambaya: man rabbuka, ma dinuka, ma nabiyuka, ma ilmuka. Kuma ko ka san ansan yanzu, in baka bin Allah rana a wannan ranar, wallahi ba za ka iya ansawa ba. Idan suka gama mutum wannan tambayan zai kasa ansawa. Annabi ya ce za su mai duka. Su wasu irin mala'iku ne, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ibada da Allah ya sa musu, kamar yadda Allah ka sa maka azumi da zakka da sallah, su ibadarsu shine su mai laifi duka. Akwai magiyar da za ka yi musu su saurare ka? Allah ka tsare mu. To kakka je lahira da haƙƙin wani, ka ƙoƙari ka tafi kawai iya naka ma ya ishe ka. Mun gane ai. Maza sallallahu ya ce to bai kamata ka bar kwanaki 2 su wuce kana da wani haƙƙi a kanka da ya kamata ka rubuta ba, face ka rubuta shi ka sa shi a wajen kwanciyanka. Abin da ya sa muka kawo wannan bayanin saboda bacci ma mutuwa ne. Gashi na aya Alkur'ani, da yawa sun kwanta bacci ba tashi da su ba. Saboda kaka amintu da wannan duniya. Sai Abdullahi dan Umar ya ce ma marrat alayya lailatun منذ sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala hadha. Yace tunda na ji manzon Allah ya faɗa wannan maganan, ban taba barin rana ɗaya ta wuce ba face wa indi wasiyati, face sai na samu wasiyata na rubuta. A cikin muna akwai wanda yake da wasiya a rubuce? Na'am, da wuya ko? Saboda in aka ce ma ka rubuta wasiya, sai mutum ya ce to ai wannan ai ba mutuwa katin gayyata ne. Ita mutuwa ko ka bata katin gayyata ko ka bata katin gayyata, idan ta zo sai ka mutu. Saboda haka ka rubuta. Manzo Allah sallallahu ya ce mu rubuta. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka fi ruwaito shi da ashabu sunan da ma abota sunan duk sun ruwaito shi. Sannan sai abu na shida da yake wajibi akan mara lafiya shine wa yajibu ayusi li aqribaihi alladhina la yarithuna minhu. Ya zama wajibi ga mutum yayi wasiya ga 'yan uwan shi makusantan shi wayanda ba su da gado akan shi. Liqauli tabaraka wa ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khayran lil wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Wato abin da wannan lokuta ta shida take nufi shine duk wanda ya san yana da wadata, kana da arziki, kana da kuɗi, wataƙila ka ɗauko wasu yara ka kawo gidanka, tun suna 'yan ƙanana sun girma, tare da 'ya'yanka suka yi karatu, tare suke kwana suke tashi, amma ka san cewa an ka mutu ba za su gaji komai ba, ba su da gadon komai a wajenka. Wataƙila 'ya'yan uwanka ne, 'ya'yan 'yan uwanka masu 'yan uwan naka masu rasu, ko kuma talakawa ne. To shine malam ya ce wajibi ne kai wasiya. Idan na rasu, yaron nan Musa da yake gidana, ina so gidana na waje kaza a bashi. Idan na rasu, ina so a cikin dukiyana a ɗauka naira miliyan 2 a ba Musa. Me yasa? Saboda za a zo a raba gado, Musa yana gani, amma kuma ba bashi komai ba. Sai malam ya kawo aya, ya ce ai Allah ne ma ya faɗa a Qur'ani, Suratu Baqara, Allah ke cewa kutiba alaikum, an wajabta muku, idza hadara ahadakumul maut, idan ɗayan ku ya ga preliminary na mutuwa, kaga muqaddimar mutuwa, kaga zaka mutu. Preliminary na mutuwa kuma suna da yawa ko? Daga ciki akwai mene? Akwai rashin lafiya. Akwai mene? Eh, tsufa ko? Kamar shekara nawa? 60. Akwai fa 'yan shekara 60 yanzu suna jinka. Kamar me kuma? Yawwa, kamar furfura ko? Furfura ma mukaddima ce ta mutuwa. Wa kafa bi shaybi ra'sika min nadhirin ko? Da Allah yake cewa awalam nu'amirukum ma yatadhakkaru fi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce furfura, kana ganin furfura ta fito maka, to mutuwa ce ta ce maka salamu alaikum. Wani malami ya ce duk wanda yake da furfura to mutuwa ta barbada mishi gishiri. Sai me ya rage? To Allah ka sa mu cika da imani. To kaga ashe mukaddimar mutuwa yanzu idan za mu magana akan mukaddimar mutuwa, wanda za mu sha mu ba mu da yawa a nan ko? Ba mu da yawa. Da kaga mutum yana da furfura ko ka gan shi ya yi shekaru, ya fara kaiwa shekara 45, 50, 60, to kaga maganar rasuwa ta fara sallama kenan. To ballantana kuma mara lafiya, shi dama wanda ba shi da lafiya zai iya rasuwa a kowane lokaci. Shi yasa ma malam ya kawo ma yajibu alal marid.
To kaga wanda za su shan dai ba su da yawa. Allah ka sa mu cika da imani. To da kaga wannan mukaddiman sai ka zo kai wasiya, ka ce to kana so ɗanka wani da wani, ko kuma makocinka, ko kuma ɗan uwanka, watakila kana da wani ƙani talaka ne yana fama da rayuwa, gashi zaka bar dukiya mai yawa, to sai kai wasiya ka ce idan ka rasu a bashi kaza. Amma ita wannan wasiyan ana yin ta ne gawa ga wa'inda ba za su ci gadon ka ba, amma makusantanka ne, amma ba su da gadon ka. Mun fahimta yi shine kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, an wajabta muku idan mutuwa ta zo ma ɗayan ku, in taraka khaira, idan ya bar dukiya, alwasiya, an wajabta mishi ya wasiya, lil walidaini, zai yi wasiyan nan ne ga iyaye, wal aqrabina, da yan uwa, bil ma'ruf, da kyautatawa, haqqan alal muttaqin. Wannan ya zama wato haƙi akan masu takawa. Amma sai dai ita wannan ayan an shafe hukuncin wani ɓangaren ayan. Wani hukunci ne aka shafe? Shine lil walidaini. Mun fahimta, yanzu ba a yin wasiya ga iyaye, saboda su iyaye automatically in ka mutu suna da gadon ka. Duk wanda yake da gadon ka baya ciki, saboda ita wannan ayan ta fara zuwa kafin ayan gado. Amma an riga an yi wato an fitar ma da iyaye ɓangaren su a wajen gado ko yusikum Allah fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Gashi nan dai Allah ya kawo gadon uwa da uba in suna da rai. Saboda haka yanzu su an cire su, yanzu kawai hukuncin yana kan al-aqrabina ne, makusanta wanda ba za su ci gado ba. Sai abu na bakwai, walahu ayusi bi thuluthi malihi. Sannan ya zama wajibi ga shi mamaci ko kuma wanda zai yi wasiya, idan za ka yi wasiya kada ka yi wasiya da abin da ya wuce 1 over 3 minhu li hadithi Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. Abin da yafi shine ma idan za ka yi wasiya, ka yi wasiya akan abin da bai kai ɗaya bisa ukun dukiyanka ba, kakkai ya ma kai bisa uku, saboda hadisin abin nan Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa kuntu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada, ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjin da manzon Allah ya na ban kwana. Famaridtu mardan, sai na yi wani rashin lafiya, ashfaitu minhu ala al-mauti. Yace wannan rashin lafiyan da na yi sai da na kusa mutuwa, na ji mutuwa ta kusa kama ni. Fa'adani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku dinga cewa sallallahu alaihi wasallam. Yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo gaishe ni. Faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, inna li malan kathira, ni mai kuɗi ne, ni mai kuɗi ne da yawa, Allah ya bani dukiya. Walaysa yarithuni illa ibnatul li, kuma bani da mai gado na sai wata ƴata kwara ɗaya. Allah ya tara mai dukiya amma yarinyar shi mace kwara ɗaya ce. Afa usi bi thuluthai mali, ya ce ya Rasulallah, ya halatta in yi wasiya da biyu bisa ukun dukiyata, in kasa dukiyar uku in ɗauka kashi biyu in bayar fi sabilillahi? Qala la, sai manzo Allah ya ce a'a. Qultu bi shatri mali, to ya halatta in raba dukiyan biyu, ina da miliyan 3 in ba da miliyan 1.500, miliyan 1.500 in bari a ci gado? Qala la, manzo Allah ya ce a'a, bai halatta ka ba da rabi ba ma. Qultu, sai Sa'ad ya ce fa thuluthu mali, so ya halatta in bayar da ɗaya bisa uku, in kasa dukiyar uku in ba da kashi ɗaya? Ƙala, sai manzan Allah ya ce a thuluthu, ɗaya bisa uku, kai wa thuluthu kathir, amma ɗaya bisa uku ma yana da yawa, ɗaya bisa uku ma yana da yawa. Sai manzan Allah ya ce innaka ya Sa'ad, ka zauna ka saurara ya kai Sa'ad, ka ji da kyau. An tada'a warathataka aghniya khairul laka min an tada'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ka fa sani ya kai Sa'ad, ka mutu ka bar magadanka cikin wadata, ka mutu ka bar magadanka cikin arziki, cikin yalwa, ya fi maka alkhairi ka mutu ka bar magadanka cikin talauci suna ɗora wa mutane nauyi. Mun fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to tunda dai an zo wannan gaban, manzo Allah bai ce mishi a'a ba, ya ce zai yi da ɗaya a biyu bisa uku, manzo Allah ya ce a'a. Ya ce zai yi da rabi, manzo Allah ya ce a'a. Sai ya ce zai yi to da ɗaya bisa uku, sai manzo Allah ya shiru ce to ɗaya bisa uku ma da yawa, amma bari ka ji wata nasiha. Mutum ya mutu ya bar iyalan shi cikin wadata ya fi alkhairi ka mutu ka bar iyalanka cikin talauci suna ɗora wa mutane nauyi. Allah ya sa mun gane. Mutum ya bar dukiya a gaje shi laifi ne ko ba laifi ba ne? Ba ga ba laifi ba ne ko? Shi yasa ma manzon Allah ya hana kai wasiya da dukiyanka mai yawa, sai ya ce a'a, kada kai da rabi, kada kai da bisa uku.
1/3 ma da yawa. To amma tunda yanzu manzo Allah a hadisin ba a ji ya ce kada a yi da 1/3 ba, to sai malamai suka ce to ya halatta kai da 1/3, amma kada ya wuce. Amma ma da ya fi shine idan za ka yi wasiyan, ka yi wasiyan da abin da bai kai 1/3 ba. Allah ya sa mun gane. Kana da gidaje guda uku, kana da yara guda 10, kana da ƙanne guda 20, su ba za su gaje ka ba. Idan za ka yi wasiya sai ka ce to wannan gidan naka kwara ɗaya na waje kaza gaba ɗaya a ba ƙannanka, sauran guda biyun kuma 'ya'yanka su ci gado. Ai haka yayi ko? Ka mutu ka bar miliyan 3, sai ka ce to a ɗauka naira 800,000 a raba tsakanin wane da wane da wane da wane a cikin dukiya. Allah ya sa mun gane. Shine abin da wannan karatun gaba ɗaya yake nufi. Ba a so mutum ya kwashe dukiyan shi kawai ya rabas. Kun san akwai wanda suke yin haka, in mutum ya tsufa in ya kalli 'ya'yan shi kawai sai ya ce to za ma ku sani, shikenan kawai sai ka ga kawai ya ta bindiga da kuɗin, ya kashe can ya kashe nan ya kaza. In ka yaga ka saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a san haka. Ana so ka bar iyalanka cikin wadata, yafi ka bar su cikin talauci. Amma kuma ba a so mutum ya mutu ya bar ƴaƴan, ya bar dukiyan gaba ɗaya ma 'ya'yan shi. Mutum ya mutu ya bar biliyan 9. Mun san nawa ne biliyan 9 ai ko? Miliyan dubu so tara kenan. Kuma ya bar 'ya'ya uku. Da limamai suka zo raba gadon suka kuɗin ya yawa, suka ce to ya kamata kuma baba ku wakafi, ku gina masallaci da makaranta, Allah ya dinga kai ladan kabarin baba. Suka ce to ku bari gobe za mu yi shawara. Washe gari da malam suka dawo suka ce ya maganar shawaran da muka ba ku je? Suka ce ba za mu yi ba. Ai shi baban namu da yana da buƙatar makaranta da masallacin da yayi lokacin da yana da rai, saboda haka mu kawai a raba mana kuɗin mu. Sun yi daidai kace? Eh, na'am, yaƙi da ran shi ga fakirai da yawa. Eh, amma dai ai ba su kyauta ba ai ko yawa, amma shi ma kuma bai kyauta ba. To idan aka zo ya halatta, wato ba a so ka mutu gaban dukiya haka ba kai ayyukan alkhairi ba. Ka yi wasiya ka ce in ka mutu, tunda yanzu wataƙila muna da rowar rai ko muna tunanin cewa ai muka raba da dukiyan za mu yi talauci ko wani abu. To za ka iya zuwa ka faɗa wa matanka, ina da shago guda 8, duk ran da Allah ya ɗauka raina ina so a yi kyauta da shaguna guda 2, a ba ƙanina wani da yayana wani, ko kuma da wani da wani a tattara a basu, ko kuma a sai da shagon a kai kuɗin masallaci, ko kuma a sai da shagon a gina mun makaranta, ko kuma wani abu kaza. Shikenan daga na zuwa shekara 20 ko shekara 30 ko ma shekara in ka mutu, ka faɗa mata, ka kuma rubuta, kuma ka kafa shaidu. Shikenan sai ka mutu sai aka ga kana da shaguna, shagunan da ka mutu ka bari gaba ɗaya guda 4 suka rage, sai a kyauta da nawa? Na'am? Yawwa, shi kun gane karatun. Kaga yanzu ba za a bi waccan wasiyan ba, amma tunda yayi wasiyan alkhairi yanzu ya bar guda 4, sai a ce to bari a ɗauka guda 1 sai a bayar. Shikenan da ya rasu maimakon shaguna 8 sai aka ga sun koma guda 30. Yanzu sai a kyauta da guda nawa? Na'am? Guda 5, guda 10, guda 2. A biyu ya kaɗan arama. Na'am. Wa qala biyadihi innaka ya Sa'ad lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah ta'ala illa ujrat 'alayha. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka saurara ya kai Sa'ad, ka sani babu wata kyauta da zaka bayar kana mai neman yardan Allah da wannan kyautan face sai Allah ya baka lada. Hatta luqmata taj'aluha fi imra'atik, hatta lomar da zaka ɗauka ka sa a cikin bakin matarka, in dai kayi dan Allah ne to wallahi sai Allah ya baka lada. Kun ji nasihan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa Sa'ad. Saboda haka idan kana da rai ka kyautata, ka zama mai kyautatawa. Kuma kyautatawan ana farawa ne da muga makusanta. Idan ka ga nama, kaga kana da kuɗi, sai ka saya ka je ka kai ma yaranka, ka kai ma iyalanka, ka kai ma kanninka, ka kai ma yayyanka, kuma kayi ne dan Allah ya baka lada, kuma kai ma ka ci, to wallahi Allah zai baka lada. Allah ya sa mun gane. Sai ka kira mai kaji, sai ka je a je a figo guda 5. Da aka figo guda 5 sai ka je ka kawo matarka, ka ce gaba ɗaya a rabarbashe masu. Shi kenan sai ka zauna da kai da yaranka da 'ya'yanka da 'yan uwanka, sai ku zauna ku ci. Dan wa kai? Sai aka ga kayi dan Allah ne, ba kayi ba ne dan ka burge su, to wallahi Allah zai baka lada. To ballantana kuma ka je ka samu talaka ka bashi ko kuma mai buƙata, Allah zai baka lada. Wannan shine nasihan da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa.
Qala fa kana ba'da thuluth jaiz. Malam ya ce to da wannan ne sai aka fahimci cewa ba da kyauta ko kuma yin wasiya da ɗaya bisa ukun dukiya ya halatta. Akhrajahu Ahmad wa siyaqu lahu. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin kuma siyakin hadisin nashi ne, wa Shaykhani da Bukhari da Muslim duk sun fitar da shi, wa ziyadatani li Muslim, kuma wannan ƙarin da aka yi guda biyun nan to ƙari ne wanda wato Muslim yayi, shine ƙarin da suke cikin baka da aka ce wa qala biyadihi, da kuma wajen da aka ce fa kana ba'da thuluth jaiz, su ne ƙarin da aka yi shine wa ziyadatani li Muslim. Wayannan guda biyun an samu su ne a cikin Muslim. Wa sabu sunan da kuma ma'abuta sunan. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, sai Ibn Abbas Allah ya daɗe shi da mahaifin shi yake cewa wadittu anna nasa ghaddu min ath-thuluthi ila ar-rubu'i fil wasiyya. Yace na yi fata, na yi burin mutane su kauda kai daga yin wasiya da ɗaya bisa uku su koma zuwa yin wasiya da ɗaya bisa huɗu. Li'annan nabiyya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qal ya ce ath-thuluthu wa thuluthu kathir. Manzon Allah sai da ya jinjina wannan uku. Kaga wannan jinjina wanda ya me yake nufi? Yawwa, ya so yayi yawa. Yace to da wannan ni na so a ce mutane za su yi wasiya ma su dinga yin da 1 over 4 maimakon 1 over 3. Allah ya sa mu gane. Akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da shi, wa Shaykhan wal Baihaqi wa ghairihim. Sai abu na takwas da yake kan mara lafiya shine wa yushiru ala zalika rajulaina adilaini muslimain. Ya zama wajibi idan kai wasiya ka je ka nemo mazaje guda biyu masu adalci kuma musulmai ka sa su a matsayin shaida. Idan ka zo ka rubuta wasiyan ko kuma ka faɗa wasiyan, a yanzu an gama da wannan matakin, to sai ka je ka nemo mutane adilai musulmai mutum biyu, sai ka zo ka kafa su shaida. Wa ake ce ma adili? Na'am? Eh? Shine adili? Wa ake ce ma adili? Wanda ba zai ci amana ba. Ya za ka gane wanda ba zai ci amana ba? Ma'amala. Anya kuwa haka ne kuwa? Yawwa, wanda sharri bai bayyana a tattare da shi ba ko? Kamar yadda wannan ya faɗa ya ce wanda alkhairin shi fi sharrin shi yawa shine adili. Za ku ji wasu malamai suna fassara adili suna cewa adili shine wanda baya kabira min kaba'ir zunub. To ai babu adili duka duniyar nan kenan. In dai wannan shine definition na adili, to babu shi. Wane ne wanda baya kabira a nan duniyar? Kaga babu. Amma wanda alkhairin shi ya rinjaye sharrin shi shine adili. Gashi can ma Allah ya faɗa cikin surata Ali Imran ya ce walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim. Su ake ce ma adilai, wanda shi yana yin zunubi amma duk lokacin da yayi zunubin in ya tuno da Allah sai ya takaici, ya bakin ciki, ya kuma zo ya istighfari, walam yusiru ala ma fa'alu wa ya'lam, kuma ba zai ƙara koma ya wannan zunubin ba. Su ne fa Allah ya ce zai ba su aljanna. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi samawati wal ardi u'iddat lil muttaqina. Su ne wane? Alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Su ne suwa? Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Saboda haka wanda bai dimantan kabira, kamar yanzu akwai wanda kana ganin shi zaka ce mai dan caca ne. Me yasa ka ce mishi dan caca? Saboda kawai shi caca ta zama mishi sana'a. Kaga yanzu wannan ba adili ba ne. Amma ana samun wanda ya taba yin caca a rayuwar shi, an taba samun wani lokaci da ya taba yin caca, yayi nadama, yayi da ya sani, ya kuma daina caca. Shikenan shi ba adili ba ne. Allah ya sa mun gane. Adili shine wanda baya dimantan zunubai. To malam ya ce dole ka je ka nemo shahidai, wato ka nemo shaidu guda biyu musulmai kuma masu adalci. Fa in lam yujada, idan ba a samu masu adalci ba, farajulaini min ghairil muslimina, to sai ka je ka samu mutum guda biyu wanda ba musulmai ba su kuma. Ala ay yastawthiq minhuma inda shak bi shahadatihima hasbu ma jaa bayanuhu fi qawli ta'ala, ta yanda za a yi ƙoƙari a dabaibaye su da bayani, ta yanda za a kwashe musu shakka gwargwadon yanda Allah subhanahu wataala ya bayani a cikin wannan ayan. Kun san akwai wanda ba musulmi ba ne, amma abin da yake bauta mawa kuma yana jin tsoron shi. Ba ku gane ba. Ana samun, bari in ba da misali yadda za ku gane. Ana samun mutum kirista, amma shi a cikin masu kiristan shi mai imani ne, ya yi imani da abin da yake bauta mawa, baya ƙarya, baya saba alƙawari, baya cin amana, shi baya ma gaisawa da mata, baya kaza, baya kaza. Ana samu su ko ba a samu?
Su ne born again? To koma dai su wane ne dai, sai ka je ka nemo irinsu in za a iya samu. Yanzu an nema a cikin musulmai, an nema adali gaba ɗaya an rasa, to sai ka je ka nemo irinsu wayanda ba musulmai ba, su kuma wayanda su kuma a addinin da suke yi su wai masu takawa ne a cikin addini, suna kiyayewa. Sai ma ne ce gwargwadon yadda Allah ya bayani a cikin wayannan ayoyin guda uku na cikin suratul Maida. Ayoyin su ne: ya ayyuhal ladina amanu, ya koyin da kuka yi imani, shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut, abin da zai zama shaidan ɗayan ku idan mutuwa ta zo mushi, hinal wasiya, lokacin da zai ba da wasiya, ithnani dhawa adlin minkum, shine ya nemi mutum biyu masu adalci daga cikin ku, ku suwa? Ku musulmai. Aw akharani min ghairikum, ko kuma ya nemi wasu mutum guda biyun wayanda ba musulmai ba, amma in antum darabtum fil ardi, idan kuna halin tafiya. Saboda abin da yasa Allah ya ce in antum darabtum fil ardi, yanzu ya za a zo a ce yanzu a nan garin kana rayuwa a nan garin a ce ka rasa mutum musulmai guda biyu masu adalci, zai yiwu? Amma kana halin tafiya kawo hanyar Lagos sai mutuwa ta kama ka, ka duba ka duba baka samu wasu musulmai ba sai wayanda ba musulmai ba, to sai ka samu wayanda ba musulmai mutum biyu. Shi yasa Allah ya ce in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut, sai jarabawa mutuwa sai ta fada muku, tahbisunahuma min ba'di salati, to sai ku nemi wa'inda ba musulmai ba su zama shaida. To amma su idan za su zama shaidan, Allah ce sai ku tsare su a bayan lokacin sallah. Yaya bayan lokacin sallah yake? Misali kiristawa ne, sai ku bari lokacin da suka je coci aka musu wa'azi, malam zuciya ta ɗau caji, sai ku tare su. Shine tahbisunahuma min ba'di salah, lokacin da suka dawo daga wajen ibadansu sai a ce to kai Emmanuel zo, kai Jacob zo, yanzu tunda kun dawo daga coci muna so ku ba da shaida. Amma idan za su ba da shaidan, fa yuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamanan walau kana dha qurba. Idan za su ba da shaidan sai sun yi rantsuwa, littafin da suka yi imani da shi sai ku ba su, ku ce su rantse cewa abin da suka za su ba da shaida akan shi gaskiya ne, ba sa sayar da ayoyin Allah da wani farashi dan kaɗan. Shine in irtabtum la nashtari bihi thamanan walau kana dha qurba, wanda za mu ba da shaida akan shi ko da muku san shi ne. Sannan kuma wala naktumu shahadatallahi, sannan kuma ba za mu ɓoye shaida dan Allah ba ko kuma shaidan Allah, inna idhal laminal athimina, idan mun yi haka mu masu laifi ne. Wannan shine lafuzan da za ku sa su faɗa idan za su yi rantsuwan. Mun gane lafuzan da za su faɗa? Lafuzan da za su faɗa shine mene? In irtabtum la nashtari bi thamana walau kana dha qurba wala naktumu shahadatallahi inna idhal laminal athimina. Allah ya ce fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithma. To yanzu an samu wanda za su ba da shaida, wanda za su ba da shaida nan watakila musulmai ne ko kuma ma ba musulmai ba ne. To yanzu ku da kuke ƴan uwan mamaci sai aka zo aka ba da shaida, kawai sai kuka ji an ce to Malam Musa kafin ya rasu wannan gidan nan nashi mai hawa bakwai ya ce ya ba Malam Ibrahim kyauta. Waye shaida? Ga shaida nan, shaida shine Ibrahim da Isa. Sai kuka zauna kuka duba kuka kai gaskiya ba ku yarda da wannan maganar ba. Ga shi dai yanzu an kawo shaidu mutum biyu, sai kuka ga cewa maganar ba ku yarda ba, to sai Allah ya ƙara ba da wata dama. Kuna da dama ku ce ba ku yarda da wannan shaida ba. Shine fa in uzira ala annahu mastahaqqa ithma fa akharani yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alaihim alawlayani. To sai ku ce to yanzu abin da za a yi shine sai an ƙara kawo wasu shaidu guda biyu. Ku bai ku yarda da wayannan shaidun ba. Su ma shaidun idan aka kawo su, fa yuqsimani billahi, sai sun rantse da Allah, la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, shaidar da muka bayar ta fi zama gaskiya akan shaidar da wayancin guda biyu suka bayar. Wa ma atadaina inna idhal lamina zalimin, kuma ba za mu ta'addanci ba idan mun yi muza azzalimai ne. Shine abin da za su faɗa. Kenan yanzu idan wani ya zo ya ce ai an yi wasiya kaza da kaza, sai waye shaida? Sai ya kawo shaidoji guda biyu, sai kuka ga cewa ku fa ba ku yarda da wannan shaidar ba, kuna da dama ku ce ya kawo wasu shaidun ko ba ku da dama? Kuna da dama. Shine abin da aya take nufi. Shine sai Allah ya ce zalika adna, wannan shine yafi zama adalci, ayyatu bi shahadati ala wajhiha, a zo da shaida yadda ya kamata. Aw ya khafu an turadda aymanun ba'da aymani, saboda za su ji tsoron ko za su ji tsoron a ƙara kawo wata rantsuwa da za ta mayar da rantsuwansu. Bi ma'ana idan aka ce su je su nemo wasu shaidan, ai za su dole su je su nemo shaidan wanda yana nan aka yi a wajen. Idan baya nan ya zo ya ba da shaida wanda ta zama kishiyan abin da suka faɗa, ai za su tsoraci haka. Shine aw ya khafu an turadda aymanu ba'da aymani. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ya ku jama'a ku ji tsoron Allah, wasma'u, kuma ku saurari hukuncin Allah, ku dinga aiki da shi. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina, Allah baya shiryar da waɗanda suka zama fasikai.
Saboda haka wannan nukuda ta takwas, abin da take mana nufi da shi a dunkule shine ba a ba da wasiya tsakaninka da wani kawai. Duk lokacin da zaka ba da wasiya sai ka kafa shaidu, musamman wasiya wacce ta ƙunshi wato a ba da kaza, a ba da kaza, a ba da kaza, to sai ka ba da shaida. Babu yadda za a yi baban su Malam Musa ya rasu sai kawai ka zo ka samu wasu Malam Musa ka ce to babanku lokacin da zai rasu ya ce a bani gidan shi da yake waje kaza. Idan mutum ya zo da wannan magana, me za ku ce mai? A'a, ba cewa za a ƙarya yake yi ba. Me za a ce mai? Yawwa, sai a ce ya kawo shaida. Kuma su shaidodin idan suka zo me za su yi? Za su rantse ne da Allah cewa suna wajen aka faɗa haka, ko kuma ya kira mu ya kafa mu shaida ya ce kaza da kaza da kaza. Saboda haka duk lokacin da zaka rasu kaga sai ka zo ka ce to kuɗi na kaza a bawa ne, dalawa ne ina kafa ka shaida idan na rasu na ce kuɗi na kaza a bawa ne, dalawa ne ina kafa ka shaida ina rasu kuɗi na kaza a bawa ne. Sai ka je ka samu wani na kafa da wani da wani da wani da wani shaida, shikenan. Shi kaga wani yanzu sai ya zauna kawai jira ka mutu. In ka mutu kaga shikenan kawai sai ya je ya nemo shaidu sai a bashi abin da za a bashi. Na'am, ƙwarai da gaske za ka iya rubutu. In ka yi rubutu sai ka rubuta shaidodinka da suke rubutun. Kowane shaida sai ya zo ya sa hannu, eh yana nan yana nan, shikenan. In mutum ya rasu sai su zo su ba da shaida. Eh, a will ai ba musulunci ba ne. Mun fahimta. Abin da ake ce ma will shine abin da wa'inda ba musulmai suke yi ba. Kun san babu addini da yake da adalci kamar musulunci, shi kaɗai ya raba gado. Wai wani ya zo ya same ni, wasu ƴan human rights ne, wai an ce li zakari mithlu hadhil unthayayn a Qur'ani, wai ai ba adalci ba ne. Za a ce a ba namiji, a ba mace ɗaya bisa uku, a ba mace ɗaya bisa biyun abin da za a ba namiji. In aka ba namiji 2,000, mace 1,000, wannan ba adalci ba ne. Na ce to menene adalci? Sai ya ce a raba daidai. Sai na ce to a ina aka ce a raba daidai din? Kai yanzu da kake Kirista, a ina aka ce a raba daidai? Nuna mun. Su ba ma a raba daidai, sai dai mutum yana da 'ya'ya takwas sai ya kalla wanda ya fi so a ciki sai ya ce to kai gaba ɗaya dukiyata na bar maka. Haka ake yi. Idan kuma ya manta bai yi ba ya mutu, shikenan sai a nema mazan ciki. Ya bar yaya takwas, maza biyu mata shida, shikenan mazan ciki sai a ce to ku raba, su mata ba ma sa gado. Wai amma wai nan wai su ne suke zuwa su ce wai ba adalci a musulunci. Kaga wannan ai maganar wofi ce wannan ai. Allah ka sa mu ci gadi. So will baya cikin abin nan. Abin da kawai mu wasiya muke da shi, ita kuma wasiya ana yin ta ne ga makusanta, ba a yin ta ga 'ya'ya. Duk wanda zai ci gadon ka ba a wasiya akan shi. Amma wai makusantan ka za ka yi wasiya ka ce a ba su kaza, a ba su kaza. Ba a so ka mutu ka bar dukiya ma 'ya'yanka him, 'yan uwanka ba su mora komai ba. A'a, in za ka mutu ka ce 'yan uwanka su ma a raba musu wani abu, shine abin da ake so. Sai abu na tara, ya za mu iya gama. Abu na tara shine wa amal wasiyatul walidina wal aqrabina alladhina yarithuna min al musi fala yatajuza. Sai malam ya ce amma wasiyar da ake yi akan iyaye da kuma makusanta waɗanda za su ci gado, to bai halatta ba. Bai halatta ka ce a ba babanka kaza an ka mutu ba. Bai halatta ka ce a ba mamanka kaza an ka mutu ba. Bai halatta ka ce a ba dan uwanka wanda zai iya cin gadon ka kaza an ka mutu ba. Wannan bai halal ba ne, bai halatta ba. Li'annaha mansukha bi ayatil mirath. Wannan magana da aka yi da aka ce kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in dara khairan lil wasiyatu lil walidaini, to wannan lil walidaini din ayar gado ta shafe ta. Ayar gado ta zo ai ta shafe ta. Shi baba ma da asibiti yake ce, in ka mutu kana da baba, sai an gama, sai kowa ya gama ci, sai baba ya zo ya kwashe sauran. Shi asifi shine wanda yake kwasan dukiya ma da yawa. Saboda an ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn. Allah ya mana wasiya akan ƴaƴanmu, idan ka mutu namiji yana da biyu, mace tana da ɗaya. Ko fa in kana tathnatani, fa in kana menene wa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn, fa in kana menene, fa in kana nisa'u fawqa ithnatayn falahum thuluthani mimma tarak. Idan kana da mata sun wuce biyu, suna da 2 over 3 na dukiyanka. Ko fa in kanat wahidatan falaha nisf. Idan mutum ya mutu ya bar ɗaya mace ita kadai, to rabin dukiya take da shi. To idan ta kwashi rabin dukiya, to yanzu baban shi kawai zai kwashe duka ne. Mun gane ai. Idan kuma a'a maza da 'ya'ya ne, sai a zo a musu li zakari mithl hadhil unthayayn. In aka gama sauran kawai shi sai ya tashi da shi, shine asifi. To yanzu wannan wani wasiya zaka mishi? Daga ƙarshe idan mutum ya bar miliyan 10, in aka gama rarrabawa sai kaga asifi ya kwashi miliyan 6 ko miliyan 5. Mun gane ai. Saboda haka ba a yi ma wato iyaye wasiya, shine abin da muke magana nan. Na'am. Wa alaikum salam. Idan kana da yaya zaka musu kyauta in kana da rai, daidai wa daida ake yi.
Ba a yi ma in mutum yana da rai, in zai ma 'ya'yan shi kyauta, ba a cewa to namiji li zakari mithul hadhil unthayayn. A nan adalci ake yi. In ka ba ɗanka 10,000, ya kama ka bata 10,000. Idan ɗanka ya yi aure ka ba shi kyautan gida, to in shi ma in ita ma aka ta yi aure, ita ma sai ka mata kyautar gida. Mun fahimta ai. Yawa, wannan shine abin da yake adalci. Na'am? Idan ka biya ma ɗanka sadaki. Kai. To shikenan, kaga wannan ai kai mai buƙata ne, ka mai kyautatawa. Ita ma an wani abu ya taso nata, ita ma sai ka mata kyautatawa. Ita ma ai zaka mata kayan daki ai ko? Yawa, akwai abubuwa da yawa ita ma da zai taso wanda zai kamata. Na'am. Lokaci yayi ko? To ina ganin ai tambayoyi sai mu tsaya a nan ma, an ce lokaci yayi. In mun zo sati mai zuwa sai mu karasa guda uku, sai mu shiga talqinul muhtar. Wa alaikum salam.
Kamar wajen wasiyan nan, mutum yana da ƙani uwa ɗaya uba ɗaya, kuma yana da yara maza da mata, zai iya yin wasiya akan ƙanin shi?
Eh. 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 Idan mutum yana da yara maza da mata, iyayen shi suna da rai? Iyayen shi suna da rai, kuma yana da ƙani wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Eh, ƙanin shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ba zai ci gado ba. Mun fahimta, za ka iya wasiya a kan shi tunda kana da yaya, kana da iyaye, ba maganan gado. Na'am, wa alaikum salam.
Malam, mutumin da ya rabu da uwar gidansa ko matar shi ta fari,
Eh.
bayan rabuwan
Eh.
irin an taso dai ya samu dukiya ana tare, sai wani dalili ya zo ya sa aka rabu, sai mutuwa ta zo mishi, kamar yadda ake maganar wasiya.
Eh. Eh. Na'am. Na'am.
Zai iya wasiya cewa don ya tausaya ma rayuwarsa cewa in ya mutu a bata wani abu cikin dukiya?
Eh, ai yanzu ita ba matar shi bace.
Eh.
Eh, zai iya wasiya. Zai iya wasiya ce tsohuwar mata ta uwa ƴaƴana a bata kaza. Amma matarka da kake aure, idan ba ku da ɗa ko ɗaya da ita, za a raba dukiyar ka kashi huɗu ta ci kashi ɗaya. Idan kuna da ƴaƴa da ita kuma, kashi nawa za ta ci? Eh, za a raba kashi takwas ta ɗauka kashi ɗaya. Idan kuma su huɗu ne dai, za a raba kashi takwas, kashi ɗayan nan a raba musu su huɗu. Mun fahimta ne. Shi yasa kaga mata sun kikiye sun ce ba sa so a ƙara. Na'am. Wa alaikum salam. Eh. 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 Eh, ai ita wasiya dama ana yin ta da rai ne, amma ana aiwatar da ita ne in mutum ya mutu. Saboda haka sharaɗin wasiya shine mutum ya mutu. Bi ma'ana sharaɗin aiwatar da wasiya sai ka mutu. Saboda haka kana fama da wani rashin lafiya, sai ka ce gidanka na kaza a ba Malam Musa, gidanka na kaza a ba Malam Ibrahim, sai ka warke. A bata iya suya ba. Sai ka jira ka mutu, sai ka ci gaba da rayuwa shikenan in ka mutu. Amma kana da rai, kana da dama za ka iya canjawa. To amma kuma ka sanar da shi. A'a, in ka sanar da shi shikenan sai ka bari ka ai za ka mutun ai. Tambaya da ya kamata kai shine idan shi ya riga ka mutuwa, ka gane ai. Wa alaikum salam. Eh. Wane ne ya ce? Tun daga hadisi mun karanta ingantacce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ba ka da lafiya za ka yi wasiya. Sai dai ai ita wasiya tana da sharadi ai. Ina ga shine abin da za mu karanta na 9 da na 10 da na 11. Wasiya kaga na farko daga sharadin ta ma mun karanta yanzu. Ba a kyauta da dukiya, mutum ya ce in ya mutu a kyauta da duka dukiyan shi. Ko kuma mutum ya ce a kwashi rabin dukiyan shi a bayar. Ko kuma mutum ya ce dan shi wani kada ya ci gadon shi. Ka gane me nake nufi ai? Ko kuma in ya mutu a gina gidan ƙwallo ko kuma a gidan fim ko wani abu. Duka akwai abubuwan da ake kiyayewa saboda za a ce watakila ko zafin ciwo ne ko wani abu mai kama da haka. Na'am. Na'am. Eh. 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 Shikenan. Shi din ai yana da magada. Mun fahimta, yana da magada. Shikenan sai a ba magadan shi. Sai a ce to babanmu ya ce in ya mutu a ba babanku gida kaza. To yanzu babanku ya rasu, ku gashi ga gidan. Shikenan sai su raba. Ka gane ai, sai a ba magada, haka ake yi. Wa alaikum salam.
Ko wanda ya wasiyar bai mutu ba.
Eh. Eh, amma shi ma wanda ya wasiya ai watan wata rana zai mutu.
Eh, to ai sai mutum ya mutu ta fara.
Baka gane ba. Tambayar da yake yi, Na Malam Ibrahim ya yi wasiya in ya mutu a ba Malam Musa gida kaza. Kawai sai Malam Musa ya riga Malam Ibrahim mutuwa. Wasiya dai ai tana nan ko? To shi kenan Malam Ibrahim sai ya ci gaba da rayuwa. Ran da Malam Ibrahim ya mutu sai a ɗauka wasiyan da ya yi sai a ba 'ya'yan Malam Ibrahim. Ka gane me nake nufi a yi? Na'am. Eh, duk wanda ya attempting kashe mahaifin shi ba shi da gado. Yana daga cikin abin da yake hana gado shine mutum ya yi ridda. In kana musulmi kana da ɗa kafiri, babu gado a tsakaninku, ko kuma ya yi ridda. Sannan duk wanda ya ƙoƙarin kashe mahaifin shi don ya ci gado, to ko ya kashe mahaifin ko bai kashe mahaifin ba, ya haramta ma kanshi gado har abada. Mun fahimta ai. Ba a raba gado da shi.
Amma da sharaɗin sai ya yi niyyar kudirin don ya ci gado ne kisan, ko da wanda yanayi ya attempting?
To wannan tambaya taka tana da wahala sosai. An ce da duk wanda ya kashe mahaifin shi don ya ci gado, ko kuma a'a, to me ma zai sa ya kashe mahaifin shi?
To ai dalilai na da yawa da
To kamar wani dalili, ba mu misalin ɗaya.
Misali, wannan kamar yadda aka gindaya cewa don ya ci gado yake so ya yi kisan.
Eh. Eh.
To ya Allah kuma wani zai yi kisan don mahaifin bai biya mai wata buƙata ba ne.
Eh. Da mahaifin bai biya mishi wata buƙata ba, kawai sai ya zo ya kashe shi.
Bukata ba yi. Kwarai da gaske an taɓa yi.
To wato abin da aka kawo a siyakin magana shine wa yamna'u shakhsu min al-mirathi. Na manta dai abin nan din yanda siyakin magana yake, amma magana dai kawai shine na kisa. Duk wanda ya zo kashe baban shi kawai ba gado. Ka gane me nake nufi ai? Duk wanda yayi ridda ba gado. Sannan sai kuma wanda ya fita daga cikin da'ira ta aure, mahaifin shi ya haife shi ne kafin aure ko kuma ba a hanyar aure ba, shi ma babu maganin gado. Allah ya tsare mu. Na'am? Rantsuwa. Sai yaron da aka yi?
Yaron da aka yi rantsuwa a kan shi.
Oke, wanda aka yi, to ai shine ya fita daga cikin aure ai. Ai duk wanda aka yi li'ani akan shi ai ya fita daga cikin aure. Tunda wanda aka yi li'ani zai zo ya rantse ne cewa ba dan shi ba ne. Wanda aka yi li'ani zaka zo ta rantse ba ɗanta ba ne ko? To shikenan ya fita daga cikin aure. Yanzu shi wannan babu gado a ciki. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.